To, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A yanzu haka dai hukumomi sun tabbatar da sakin waɗannan ɗalibai da aka kama a jihar Kebbi, kamar yadda BBC Hausa da sauran ma kafafen sada zumunta ke ci gaba da wallafa wannan labari a yanzu haka, wanda suka ce hukumomin Najeriya sun sanar da wato kuɓutar da ɗalibai sakandare 'yan mata da aka yi garkuwa da su a wato Maga a jihar Kebbi su 24, cikin wata sanarwa da kakakin shugaban wato ƙasar ya fitar a shafinsa na Twitter, wanda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da zuwan waɗannan ɗalibai ko kuma kuɓutar su da aka yi. Shugaban Tinubu ya kuma wato ainihin yi ƙoƙari wajen jami'an tsaro na ƙasar don su wato ainihin kuɓutar da waɗannan ɗalibai. Wani bidiyo da aka wallafa na wato yaran ya bayyana buƙatar su, an wato gansu cikin wata wato motar bas tare da jami'an tsaro suna bayyana sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Wanda ya ci gaba da cewa a makon da ya gabata ne dai 'yan bindigan suka farwa wannan makaranta tare da sace ɗalibai guda 25 da aka kashe malami guda ɗaya. Wannan su ne dai wato abin da ya karaɗe shafukan sada zumunta game da faruwar wannan al'amari bayan kuɓutar da waɗannan yara wajen su 24. Kamar yadda suka ce 24, amma dai 25 kuma suka ce an sace, wanda za ga ya ɗan wato ainihin yi tanaƙudi. To amma dai ban sani ba ko yanayi na rubutu ne ko kuma wani abu ne makamancin haka. To babu shakka, kamar yadda muka sani, shi al'amarin tsaro na Najeriya yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Duk mutumin da ya kalle ta ya san cewa da akwai hannun wasu jigajigai ake aikata waɗannan laifi, kuma akwai wanda suke tsayin daka bil haƙƙi da gaskiya wajen ganin an wato samu sauƙin wannan abun. Zuciyarsu ɗaya, amma fa za mu samu 99.9 na jami'an gwamnati da sojoji da kuma wato jami'an gwamnati da wato manyansu kenan nake nufi, da kuma 'yan siyasa da sarakunanmu da malaman addininmu, wallahi ba su damu da wannan al'amarin ba, kuma ba sa tsayuwa tsayin daka bil haƙƙi da gaskiya don a magance wannan matsalar. Muna fata duk waɗanda suke da hannu cikin wannan al'amari Allah ka watsa su, masu ƙoƙarin ba su kariya da sunan sulhu da sunan waye, da Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya wato ainihin karkato da hankalinsu in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah Ubangiji ka watsa mana su, ya kuma ɗaura musu masifar da ta fi ƙarfin na wahalar da kidnapping ɗin da 'yan Najeriya ke fama da shi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Da haka daga nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.